Ta tabbata ga waɗanda suke son juna cikina, suke ziyartar juna cikina, suke zaune kekeniya suna tattaunawa cikina, kuma suke taimakon juna cikina. Wannan zawiya tana daga cikin zawiyar da aka kafa ta akan soyayya saboda Allah. Domin kuwa zawiya ce da za ka zo ka samu 'yan boko, amma sai ka ga zakirin irina ya shigo sun rungume shi, sai ka rasa ina aka haɗu. In kana so ka gane ina aka haɗu, je ka fadar Allah, a can muke haɗuwa. Zawiya ce ta duk mutumin da yake son Allah da manzansa, to dole ya sha'awar wannan zawiya wadda za ka samu matasa gwaraza ‘yan boko kuma ma'aikata, amma a zuciyarsu babu komai sai Allah. A ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba mai girma, Alhaji Shehu Mai Riga, hafizahullah wa ra'ahu wa dawwala umrahu li nabi ibad. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa. Tare da su waɗannan shugabanni namu masu albarka irin su Ahlul Baiti, Alhaji Sani Kanti, irin su Alhaji Nasiru ana tare, irin su Alhaji Tijjani Ringim, irin su Shehu Malam Musa Imam da makamantansu. Muna yi wa kowa godiya a cikinsu da riƙe alkawari da suka yi. ‘Yan uwa, mu sani cewa soyayya saboda Allah babu kamar ta. ‘Yan uwa kala biyu ne, akwai ‘yan uwa irin na Annabi Musa da Harun, ala nabiyina alaihi salatu wassalam, akwai ‘yan uwa irin ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. ‘Yan uwa irin ‘yan uwantaka ta Annabi Musa da Annabi Harun ita ce shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin ya kulla a tsakaninmu. Annabi Musa alayhi salam ya samu manzanci, amma abin da ya fara roƙon Allah shine wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiquni. Allah ka bani manzanci na gode, Allah ka bani annabta na gode, amma ga ɗan uwana Haruna ya fi ni fasahar zance, Allah shi ma ka aiko shi mu tafi tare da shi mu isar da saƙon. Kaga wannan ‘yan uwantaka tana da daɗi. Idan Allah ya maka baiwa ko ya baka wani alkhairi, to ka tuna ɗan uwanka, ka roƙa masa Allah, shi ma Allah ya bashi. Wannan shi ne ‘yan uwantaka ta asali wanda aka kafa ta dan Allah. Amma ‘yan uwantakar da in ka samu baiwa ba ka so wani ka ya samu, ko kuma idan Allah tabaraka ta'ala ya masa baiwa kake so Allah ya raba shi da ita, to wannan ba ‘yan uwantaka ba ce ta Allah. Ta zama ‘yan uwantaka irin ta Annabi Yusuf alayhi salam da ‘yan uwansa. Annabi Yusuf duk mutumin da Allah ya masa baiwa sai ya roƙi Allah, wannan baiwa Allah da ka bani ga ‘yan uwana ba su. Wannan ‘yan uwantaka ce ta Allah sallah.
Amma yan uwantakar da in Allah ya baka baka so ya ba kowa, kuma in ya ba wani kana so ya kwaci, wannan ba yan uwantaka ta Allah ba ne, wargi ne da wasa kawai. Kaga Annabi Musa da ya samu sai ce Haruna aki ushdid bihi azri wa ashriku fi amri. Dan ne kai nusabbihaka kasira wa naskuraka kasira innaka kunta bina basira. Amma yan uwan Annabi Yusuf alayhi salam da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa, me suka ce? Me suka fara? Cewa suka yi Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin uqtulu Yusufa. Kaga ba magana yan uwantaka. Uqtulu Yusufa aw idrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. Yawwa, Allah tabaraka wa ta'ala taskokin shi suna nan a cikin bakin. Tun farkon duniya yake ɗauka yana bayarwa, amma har yanzu in ka leƙa za ka ce ba a taɓa komai ba. Saboda ka duk abin da Allah ya baka, kai fatan ya ba wani, in ya ba wani kai fatan ya wanzan masa da abin da ya bashi. Allah yana nan da su da yawa, kai ma roƙa ya baka. Wannan zawiya tana daga cikin zawiyoyi waɗanda idan ka zo za ka yi sha'awar tafiya irin ta bayan Allah. Za ka gan su kowanne da irin baiwar da Allah ya masa, kowannensu irin baiwarsa kalar ta daban, amma kuma za ka gan su kamar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, haka suke gogayya da junansu. Wanda muna ganin yan boko da yawa rayuwarsu ba haka take ba. Kuma wannan duka ya samo asali ne albarkar shugaban zawiyar shi Alhaji Mai Riga. Duk wanda ya san shi ba zai ce maka ya taɓa jin Alhaji yana hayaniya da wani ba, ko yana rigima da wani, ko ya zauna ma ana zancen wani. Abinda Allah ya bashi ya gode, kuma abinda Allah ya bashi ya ishe shi. Duk abinda Allah ya ba wani ya bashi, amma shi kam abinda Allah ya bashi ya ishe shi kuma ya gode, kuma ya ɗauka ya ba bayan Allah. Wanda mu mun gani Allah ya bayi da yawa baiwa, waɗansu ma Allah ya musu arziki mai yawa wanda ya fi nashi, amma hidimar da ya yi ko ushirin irin hidimarsa ba su ba. Amma har yanzu hankalinsa bai kai kansu ba, idansa bai kai abin da Allah shi yana nan abin da Allah ya bashi ya gode. Shi yasa albarka ta yawa a cikin lamarinsa da gidansa da zawiyarsa da kuma jama'arsa. Muna fata wannan baiwa da wannan albarka ta zarce a cikin 'ya'yansa da jikokinsa. Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu yi magana mai tsawo ba, mun zo ne mu taya shi murna a lokacin da mutane suke so su gaishe shi wai bai da lafiya. Mu ko da muka zo sai muka ga ya fi kowa lafiya. A to inda Allah yake duba lafiyar wurin lau. Hadisi ne ba Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala baya kallon kyawun surorin jikinku, ku dogaye ne ko gajeru, ku farare ne ko baƙaƙe, ku kyawawa ne ko munana, ba ruwan Allah da wannan. Ku mutane ku kuka san wannan. Shi Allah zuciyoyi yake kallo. To ya kalli zuciyar Alhaji Mai Riga ya gan shi a ciki. To da haka menene kuma ya rage? Abin da ake nema ya samu. Idan zuciya ta yi kyau, shi kenan ido ya yi kyau, hanci ya yi kyau, kunne ya yi kyau, hannu sun yi kyau, ƙafafuwa sun yi kyau, ayyuka su ma sun yi kyau. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Sai ce ne ala wa hiya al qalbu.
Haka muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiyar zuciya kamar yadda Allah ya ba shi lafiyar zuciya. Wata rana wani wali a zamanin siyaha, lokacin da waliyai sai sun fita sun shiga kogon duwatsu, sun shiga cikin dazuzzuka, sun shiga harwoyi suke samun Allah kafin bayyanar Maulana Sahibul Faida. Da sai an yi wahalhalu da yawa. Wannan wali ya fita siyaha, bayan ya fito halwa yana kewaye cikin duwatsu yana ganin halittun Allah iri-iri, sai ga wani makaho kuma kuturu kuma gurgu. Makaho, kuturu, gurgu. Yana cewa Allah ka ba al'ummar ma'aiki lafiya kamar yadda ka bani lafiya. Allah ina roƙonka ka ba al'ummar ma'aiki lafiya kamar yadda ka bani lafiya. A sai wannan wani ya rabu ya ce malam in za ka yi addu'a ka yi addu'a ka wace lafiya a gare ka? Kana cewa ya ba da lafiya, wace lafiya za ka ce Allah ya baka lafiya, kana ce Allah ya ba al'ummar ma'aiki lafiya irin taka, wace lafiya ce? Sai murmushi. Sai ce kai yanzu ba kai mamaki ba a matsayina na makaho kuma gurgu kuma kuturu ya kawo ni ya kai na zo nan ba ɗan damuwa. Sai ce eh kuma fa kayi magana. Sai ce ni da ka gani nan duk salloli na a haramin Makka nake, kuma wallahi ba limamin Makka nake bi ba, ma'aiki nake bi, shine limamin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni da ka gani duk tasbihin duwatsu ina ji, ina jin tasbihin kifaye da na kwari,
The mosque, the mosque.
ina jin na itatuwa da na ganyaye da na tsire-tsire, ina jin na tsakuwoyi, ina jin irin na mala'iku. Sannan kai ɗin nan in kana son gaya ma yadda kake a makahon nan sai in gaya maka siffanta ka. Dogo ne kai, fari, mai kaza, mai kaza, mai kaza, sunan mahaifinka wane, sunan babarka wance. Kafin ka shiga halwa ma ka ɗan saba wa Allah, ka ɗan yi taɓa-taɓe, ka ɗan yi kaza kaza. Ya ce a shi haka ya isa. Ya ce na sallama. Kai na saboda haka zan ce maka Allah ba al'ummar ma'aiki lafiya irin lafiyar da ya bani. Ya ce makaho ne ni, gurgu kuma kuturu, amma zuciya ta lafiyar ta kalau, ba kin kowa a ciki, ba hasada, ba mugunta, ba munafunci, ba kin bibi, ba kita, ba jin haushi in na ga baiwa a wurin wani. Tsab nake. Ana gama wannan kamun ya ankara mutum ya ɓace. Irin wannan lafiyar ce Allah ya ba Alhaji Shehu da kuma duk wanda ya san shi wallahi zai gaya ma wannan. Duk mutumin da ya san shi ta mu'amala da shi zai maka mutumin kirki ne, ko yana ɗariƙa ko yana izala ko me ya aƙidarsa, sai dai ce kawai ɗan bid'a ne, amma dai mutumin kirki ne. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Yana kwance fa bai da lafiya, bai ma ƙasar nan, amma yana lissafi a aika ma wani kaza, a aika ma wani kaza, a aika ma wani kaza. A lokacin da shi ya kamata a tara wa gudunmawa a tura mai bai da lafiya, amma wai shi yana kwance yana tunanin Allahu akbar, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa duk hidimar da yake yi ba hannun waɗanda yake ba ɗin take shiga ba, hannun ma'aiki hidimar take shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ƙara albarka a zawiyarsa, cikin gidansa, Allah ya ƙara wa iyalinsa albarka, ‘ya'yansa da jikokinsa Allah ya ƙara musu albarka, su kuma Alisani Sharifi, Salar Tijani, Salar Nasiru da sauran su Malam Musa da sauran shugabanni waɗanda suka riƙe amanar wannan zawiya, su ma Allah ya raya gidajensu. Yadda suka tsaya tsayin daka suka fahimci cewa Alhaji mai rigar nan fa na Allah ne. Wannan zawiya ba gidansa ba ne, halar Allah ce. To daga ko yana nan ko baya nan za mu zo halar Ubangiji, domin ma'aiki ake samu a wurin. Sallallahu alaihi wasallam suka tsaya, to su ma Allah ya tsaya musu.
Amin.
Kuma Allah ya raya gidajensu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba na son yi magana amma ta kama ne sai na yi magana. Mu ba ma zuwa wurare da yawa za ka gane abubuwa ba za ka gani ba. In ka gani a gidan mutum to ka je ka nemi labarin waye mutum.
Ni ba na zuwa gidajen mutane kuma ko me ake. In ana raba kuɗi, wani ya taɓa zuwa ya sami na ce ga wurin gwamna yana gayyata mu kaza kaza, kaga sunan ka ma wallahi kaza kaza kaza, wace shekara ma da kuka je kaza kaza. Na ce Allah ya ce ƙwarai. Na ce to ka je ka wakilce ni, in an bayar ka sa aljihu. Idan ka ga mun zo wuri Allah muka gani, to mun ga Allah nan. Kuma kafin mu ma yayyen mu sun faɗi, kai iyayen mu ma sun faɗa cewa rashin mai riga mutumin Allah, mutumin kirki ne. Kai kake kallon sa ɗan boko ko kuma wani attajiri ko a'a, Alhaji Shehu mai riga zakiru ne kuma majzubi, masoyin Allah da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muna roƙon Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, Allah ya ɗauke masa duk abin da ke damunsa wanda ya bayyana a fili da kuma abin da ke cikin zuciyarsa wanda ke gani kamar damuwa ne, Allah ya ɗauke masa, Allah ya faranta masa a rayuwarsa ta duniya, a rayuwarsa ta lahira ma Allah ya faranta masa kamar yadda yake faranta zuciyoyin bayan Allah, Allah ya sa farin ciki a zuciyarsa, farin ciki na har abada.
Amin.
Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Akwai babanmu a shi Malam Nazifi Hafizi, zan ba shi shi zai mana addu'a saboda lokaci ya ja don mu samu mu sallar isha'i.
Wa alaikum salam. Ashe ka kira waya ina unguwar Rimi yanzu?
Akan kallon.
Kana ina yanzu?
Fatiha da salatul fatihi.
To bari idan na fito sai na ji zan taho mun fita da su malam ne. Idan na fito zan kira ka.
Fatiha da salatul fatihi uku uku.